الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wanda cikin baiwarsa ya sake nuna mana wannan lokaci. Satin da ya gabata ba mu samu zama ba a wannan majalisi saboda aiki da aka gudanar na gyaran fuskar masallacin nan. So muna addu'a Allah ya saka mu bawan Allah da ya yi wannan aiki da alheri. Ya ƙawata mana masallacin ƙwarai, Allah ya sanya a cikin mizani. Kamar yadda na samu labari, akwai ɗaya daga cikin mahalarta wannan majalisi wanda galibi sukan zo tare da yaron shi, kuma yaron yana cikin masu hidimar ɗawainiyar miƙa littafi da ɗaukar kujera da tebur. Da Allah ya ƙaddari rasuwarsa a ɗazu, shi yaron. Yau kwana 3 da rasuwarsa, ya faɗa ruwa kuma wannan ruwa ya zama ajalinsa. Yaro ne mai ƙwazo da ya taso da son addini ƙwarai. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske makwancinsa, Allah kuma ya baiwa wannan uba da sauran iyayensa haƙurin jure wannan rashi. Allah ya sa ya zama ajiya a gare su. Allah kai mana muwafaka. To insha Allah ta'ala za mu tashi a cikin wannan babi, muna nan cikin wannan babi na wato hajji da umra a cikin wannan littafi na Athamar Dani fi Taqribul Ma'ani, sharhi na littafin Risala. Kuma mun tike a shafi na 427, za mu tashi na 28. Mun fahimta? Muna cikin sharhin ne, muna kuma magana akan ɗawafi. Thumma yadufu, sannan sai mahajjaci yayi ɗawafi. Wal baitu ala yasarihi, alhalin ɗakin Ka'aba yana gefen shi na dama, a gefen shi na hagu, sab'ata alwaf, zagaye bakwai. Ɗawafi nawa? Ɗawafi bakwai. Thalathatun khababa, zagaye guda uku daga ciki zai yi su ta yaya? Khabab shine sassarfa. Thumma arba'atan mashiyar, sannan kuma sai yayi guda huɗu yana mai tafiya ba tare da sassarfa ba. Wa yastalimu rukuna kullama marra bihi kama zakarna. Mutum zai rinka wato sumbanta ko nuni ga rukuni na Hajar Aswad a duk sanda ya zagayo. Duk zagayen da ya in ya zo daidai wannan rukunin, to zai sumbance shi ko ya nuna shi ko ya shafa shi da hannu gwargwadon yadda ya samu iko, kamar yadda muka ambata. Wai kabir, sai ya kabbara. Wala yastalimu rukunul yamani, amma ba zai rinka sumbantar rukunul yamani ba bifihi da bakinsa, walakin biyadihi, amma zai rinka shafa shi da hannunsa. Thumma yad'uha ala fihi, sannan sai ya sa hannun akan bakinsa, min gairi takbilin, ba tare da ya sumbaci hannun ba. Fa idza tamma tawafuhu, idan mutum ya gama tawafinsa, raka'a, sai salloli da ake yi raka'o'i guda biyu inda maqami, a wajen maqamu Ibrahim, raka'ataini, raka'o'i guda biyu. Bayan ya gama wannan raka'o'i guda biyu a ina?
Maqami Ibrahim, thumma istalama al-hajara, sannan sai ya sake sumbantar dutsen shi Hajar Aswad, ko ya shafa shi, ko ya nuni zuwa gare shi, ya sa hannu a bakinsa ko sandar shi, in kadara, in ya sami ikon yin haka. Thumma ya kharuju, shine abu na ƙarshe da zai yi bayan gama ɗawafi da kuma wannan sallar, sai ya je daidai Hajar Aswad ya sake shafa shi, sai ya juya. Thumma ya kharuju ila Safa, sai ya tafi zuwa dutsen Safa. Fa ya kifu alaihi, sai ya tsaya akan dutsen Safa, liddu'a, domin yayi addu'a. Thumma yas'a ila Marwa, sannan sai ya tafiya zuwa dutsen Marwa. Wa yakhubbu fi batni masjid, akwai wani wuri tsakanin Safa da Marwa wanda ake ce mishi da suna Batnul Masil. Wannan wurin yana da alamomi, shine zaka ga wato koraye na ainihin wato block guda biyu. Da korayen sanduna ne ko kara ko tsinke, koriya a wurin. To da tafiya ta tafiya aka mai da su korayen blocks. To a nan wurin zai yi sassarfa. Fa idza atal Marwa, idan ya je dutsen Marwa, wa qafa alaiha lidu'a'i, sai ya tsaya akan dutsen Marwa domin ya yi addu'a. Thumma yas'a, sannan ya sake yin tafiya, ya sa'ayi ila Safa, ya sake dawowa Marwa. Ya fa'alu zalika, zai aikata haka sab'a marratin, so bakwai. Fa yaqifu bi zalika arba'a waqafatin ala Safa, da haka zai tsaya kenan akan dutsen Safa so huɗu, wa arba'an alal Marwa, zai kuma tsaya so huɗu akan dutsen Marwa. Mun fahimta? To sai mu tsaya nan. Masu bin matani sai mu koma cikin sharhi. Malam ya ce wa amma sunanuhu fa arba'a. A can baya da mai littafin risala ya ce zai yi ɗawafi so bakwai, ya sa ɗakin a hannun shi na hagu, sai mai sharhin ya ƙirga mana rukunai ko farillai wajibai na ɗawafi har guda shida. To ya gama bayani a kansu, sai ya shiga cikin sunnonin ɗawafi, wanda shine mai littafin ya kawo, shine cewa amma sunanuhu fa arba'a, sunnonin ɗawafi guda huɗu ne. Ahaduha ar-ramlu, na ɗaya shine yin ar-ramlu bi fatahi ra, wato sassarfa. Wa ilaihi ashara bi qawlihi, da haka ne shine littafin ya nuni da maganarsa da yake cewa thalathatan khababan, dawafi guda uku da mahajjaci zai yi su ne yana mai sassarfa. To me khababan ɗin nan? Shine mala ya ce al-khababu ar-ramlu, shine yin sassarfa. Wa huwa al-harwala, ita ce dan tafiya mai kamar gudu gudu, fawqal mashi, ta ɗaran matafiya sauri, dunal jari, ita kuma bata kai a cewa na ya ruga ba. Ita ake ce ma khabab, ita ce ar-ramlu, ita ce al-harwala. Kasan larabci na da yalwa. To irin wannan tafiyar da ta ɗaran matafiya bata kai gudu ba, ita ake ce ma wato al-khabab. Wa huwa sunnatun, yin wannan sassarfan sunna ce, sunnatul rajuli, sunna ce ga namiji, lal mar'a, ba sunna ce ga mace ba. Wannan sunna ce ga maza, walau maridan, mutum ko da bai da lafiya dan tabaza dai ya yi wannan gudun, yi wannan ɗan sassarfa ko da ba lafiya. Wala damun fi tarkihi, amma babu bayar da jini idan mutum bai yi shi ba. Walau ma al-qudrati, ko da yana da iko sai ya ƙi, to ba zai ba da jini ba. Mun fahimta? To me hikimar yin wannan sassarfar? Lokacin da sahabbai suka zo da shekara ta zagayo bayan sulhu Hudaybiya, an ba su dama za su zo su yi ne, su yi umra. Sai labari ya cika mutanen Makka Ana ta cewa bari za su zo, za ku ga duk yadda suka rame, ai da suka koma garin Madina, saboda weather na garin Madina daban da inda suka saba zama a Makka, da canjin yanayi da canjin ruwa, ko mu anan muka ce canjin ruwa, ko mutum in ya tafiya ya je garin da bai saba ba sai ya kama ɗan zazzaɓi har bakin shi ya ɗan faffashe, sai a ce canjin ruwa ne. Ma'ana ya je garin da ba nashi ba, bai saba da weather ɗin ba, bai saba da iskar garin ba, don haka sai jikin shi ya ɗan irin wannan zazzaɓi. To mutanen Madina, mutanen Makka da suka zo Madina sun samu kansu cikin irin wannan hali, sun ɗan yi zazzaɓi, an yi ta ‘yan ciwace-ciwace. Mun fahimta? To sai labari ya kai garin Makka cewa ai duk sun rame, saboda duk sun bar dukiyarsu a Makka sun koma garin Madina. Da haka ga talauci, ga ciwo ya bar musu, ga kaza kaza, suna nan duk sun rarrame, wuya kawai suke sha a Madina. A maganin su kenan, ku bari za ku gan su ai. Labari ya iso, sai manzo sallam ya ce su cire kafaɗa ɗaya wajen harami, maimakon su rufe jikinsu, to su cire kafaɗa ɗaya yadda za a ga damatsansu, a ga kafaɗunsu, a ga nan ramin wuyansu yadda ya cicciko. Sannan in sun tashi za su yi ɗawafin kuma su rinƙa sassarfa, suna gudu-gudu, suna nuna ƙwanji, suna mazurai. Don ne don wannan ya zama amsa ga jita-jita da labaran da aka yaɗa wa mutanen Makka. Da haka manzo Allah sallam da sahabbai sai suka zo suka yi wannan. Duk da matsalar ta rushe, inda ba wanda zai ce bala ka gani mutanen Najeriya su zo duk sun rame, balantana mu ce to a je a yi wannan sassarfar. To ta zama sunna. Tunda manzon Allah ya yi, shi ke da sahabbai ya umarce su yi, sun yi, daga nan sai ta zama sunna alamar tarih. Haka shi yasa idan aka zo ake yin wannan sassarfa ɗin. Thumma arba'atan mashiyan, sannan sauran guda huɗu kuma na ɗawafi za ka yi su kana mai tafiya. Wa dalilin hada kullihi, dalilin da yasa duk aka ba da umarni aka ce ai haka, fi'luhu alaihi salatu wassalam, shine aikin manzon Allah ya tabbatar da haka, haka manzon Allah ya. So me dalilin da ya faru a can ba ruwan mu, manzon Allah ya yi, yayi, to kawai me mun fahimta? Allah ya mana mafaka. Na'am. Ai mun karanta a baya. Ya ce wanda bai cire kafaɗa shi ko bai yi sassarfan nan ba, akwai wani abu a kan shi? Shi ne muka karanta ko? Muka ce mutum zai yi sassarfan nan walau maridan, ko da mara lafiya ne, sai ce wala damun fi tarki, babu ba da jini. Na ai ka san discipline, in kai laifi a cikin ayyukan aikin hajji me ake cewa ka bayar? Jini. To ba ba da jini, ba fansa fi tarkihi idan mutum ya bar shi, walau ma alqudrati, ko da yana da ikon yayin sai bai yi ba, yaki, babu laifi a kan shi. Mun fahimta? Thumma arba'atan mashiyan, sannan sai mutum yayi tafiya guda huɗu, ke sauran guda hudun yayi su a tafe. Muka ce dalilin yin haka shine manzo sallam ya aikata. Wannan shine sunna ta farko. Thaniha, sunna ta biyu, wa huwa ghairu mahdudun, wannan ba a iyakance maka ba, shine mene? Addu'a, yin addu'a. Sunna ce ta me? Ta ɗawafi. A sadda kake tafiyar ɗawafin nan, kai ta gabza addu'o'i, kai ta yin addu'o'i, amma ba a iyakance ma dole sai addu'a kaza ba, ko kuma sai ka yi adadi kaza, ko sai ka daɗe kana yi, ko a'a, ka yi addu'a dai. Za ka roƙi alherin duniya, za ka roƙi alherin lahira. Mun fahimta? Sai da haka addu'a a wajen ɗawafi yana cikin sunnonin ɗawafi. Salisuha, na uku, istilamul hajar al-aswad awwal tawaf. Wannan sumbanta da za ka yi na hajar al-aswad a farkon ɗawafi sunna ne, kama taqaddama, kamar yadda bayanin shi ya gabata. Rabi'uha, na huɗu, Istilamin rukunin yamani, wato sumbanta ko shafa na rukunin yamani. In aka ce rukuni shine kusurwa. Mun fahimta? Nan shine rukun, shine kusurwa, gwiwar ɗaki. Mun fahimta? To nan ɗin shine ake cewa rukun. To rukunin yamani shine daga shi sai rukunin Hajar al-Aswad. So suna jere a bango ɗaya. So in ka zagayo ka zo wajen rukunin yamani, ana shafa shi in ka samu iko. A sumbanci hannun ba tare da an tsotso ko an yi sumbantar hannun ba, sai ka sa a bakinka ko kai nuni sai ka wuce. In ba kai ba kuma babu komi. To sai ka je kuma na Hajar Aswad sai ka yi. To da na Hajar Aswad ɗin da na rukunin yamani, sumbantar Hajar Aswad shi kuma rukunin yamani shafawa ko nuna shi, duka wannan sunnoni ne. Mun fahimta? Na Hajar Aswad shine sunna ta uku, na rukunin yamani shine sunna ta huɗu awwal shauɗi, amma a zagayen farko. Sauran zagayen ba mustahab ba sunnoni ba ne, mustahabbai ne. Amma na farkon sunna ce, ma'ana ya fi na sauran ƙarfi. Wa amma mustahabbatuhu, amma kaga mustahabban tawafi, fa arba'atun, su ma guda huɗu ne. Al-awwal, na farko, istilamul hajar al-aswad fi awwal kulli shay'in, sumbantar Hajar al-aswad ko shafa shi ko nuna shi. Mun fahimta? A farkon kowane zagayen ɗawafi, banda na farko. Don kun ji na farkon sunna ne, amma mustahaban sauran guda shida duk idan ka zo wajen shi, in ka samu dama ka sumbace shi sannan ka ci gaba da ɗawafi. In ka samu dama ka sumbace shi sannan ka ci gaba da ɗawafi. In baka samu ba, nuna shi da sanda. In baka samu ba, nuna shafa shi da hannu. In baka samu ba, daga inda kake kai mai nuni zai ka wuce. Mun fahimta? To malami ce wannan mustahabi ne a farkon kowanne. Sai malam ya ce ma adal awwal, banda da farko. Wa ilayhi ashara bi qawlihi, shine malamin mai littafin ya nuni da zancensa da yake cewa wa yastalimu rukuna, zai yi istilamin rukuni, ya'ani alhajar al-aswad, na hajar al-aswad zai sumbance shi kullama marra bihi, duk sanda ya zagayo kanshi, kama zakarna, kamar yadda muka ambata a baya. Awwalan, tun a farko. Wa huwa an yastalimahu bi fihi, shine ya sumbance shi da bakinsa, in kadara, in ya samu ikon yin haka. Wa illa wada'a yadahu alaihi, in bai samu sumbanta da baki bai dora hannunsa akan wannan hajarul aswad din. Thumma yad'uha ala fihi, sannan ya sa hannun nashi akan bakinsa, min gairi taqbilin, ba tare da ya sumbanta ba. Wa zahir qawlihi, zahirin maganarsa da yake cewa wa yukabbiru, sadda kai mai hajar aswad wannan ka shafa ka sa akan bakinka, sai ka ce ne, sai kai kabbara ka ce Allahu akbar. Annahu yajma'u bayna al-istilam wa takbir, zai hada tsakanin yin kabbara da shafar hajar aswad din ko sumbantarsa. Wa zahirin mudawwana, malam ya ce amma zahirin mai littafin mudawwana khilafuhu, sabanin wannan, shine shi sumbantar daban, yin kabbarar daban, ba sai ka hada su ba. Mun fahimta? Lakin nan rajiha aljam'u bainahuma, sai dai abin da yafi ba wanda ya zo cikin mudawwanan ba, wanda ya zo a wannan littafin shine haɗa su a lokaci guda, kana sumbantar kana kabbara. Asani, sai a mustahabi na biyu, istilamun rukun, shafa na rukunin yamani fi awwali kulli shawdin, a farkon kowane zagaye, ghairul awwal, banda na farko. Wa ilaihi wa ila sifatihi, sifati istilamihi ashara bi qawlihi, zuwa ga wannan mustahabi din da kuma siffa yadda ake yin shi, mai littafin ainihin mai matanin mai risala ya nuni yake cewa wala yastalimu rukuna al-yamani, ba zai shafi rukunin yamani ba bifihi, ba zai sumbace shi da bakinsa ba, walakin biyadihi, sai dai da hannunsa.
Thumma yad'uha ala fihi, sannan sai ya sa hannun akan bakinsa, min gairi takbilin, ba tare da ya ci takbilin ba. Wa nahwihi, da makamantansa. Wa nahwi fil mudawwana, makamancin wannan haka ya zo cikin mudawwana. Athalisu, na uku, ad-dunu min al-baiti, mustahabi ne in ka zo dawafi ka kusanci ɗakin, kar kai nisa, a ka kusanci ɗakin. Dunan nisa rijali, ga maza, dunan nisa'i, banda mata, su mata an so su ɗan nisanta, su kuma maza su ɗan kusanci ɗakin. Arrabi'u, na huɗu, addu'a bil multazam ba'da al-farag min at-tawafi, yin addu'a a multazam bayan mutum ya gama dawafi. Ina ne multazam? Shine malam ya ce wal multazam ma bainar rukuni wal babi. Multazam shine wani wuri da ke tsakanin rukunin da ke Hajar Aswad da kuma ƙofar shiga ɗakin Ka'aba. Mun fahimta? Wa ya taniquhu, ya rungumi wannan wurin, wa yalihu fi du'a'i, sannan kuma ya tsananta ya naci wajen addu'a. Shi a ina? A multazam ɗin. To ina ne multazam? Shi multazam, na san kun yi nisa sosai. Waɗanda za su iya ganowa za su iya hango inda ƙofar take da kuma Hajar Aswad inda yake. To ɗan wannan tsakanin shi ake cewa multazam. Mun gan shi? Ka koma cikin group na Sultan Bello, na tura abin nan ɗin hotunan wurin, don idan ka je yadda za ka gane shi, duk da yana da wahala wajen mutum ya isa wurin saboda cinkoso, amma wuri shi ake cewa multazam. Sannan ya ake yi? Ba ya ce fa ya ataniquhu ba, ya rumbace shi. To shi kuma yadda ake yi, ga yadda ake rumbartar shi. In ka zo wurin, ga yadda za ka yi: ka sa ƙirjinka a kan ɗakin, ka maka hannuwanka sama, kwantar da kanka, ka ɗaga, kana addu'a, kana ma Allah magiya. Kun fahimta? Ka gani? Ok. Kun ga yadda ake yin shi? Wannan shine abin inda ake tsayawa al-multazam da kuma yadda ake rumbaba shi. To shi wannan wuri multazam, da manzo Allah sallam ya zo ya yi ɗawafi, ya gama ɗawafinsa, sai ya zo wannan wurin, sai ya jingina ƙirjinsa a kai, ya sa kumatunsa, ya ɗaga hannuwan shi sama. Mun fahimta? Kaga tsabar miƙa wuya ga Allah kenan. Sannan ya rinƙa addu'a, ya rinƙa addu'a a wannan wurin. Shine ya zama yana daga cikin abin da ake so in mutum ya samu zuwa wurin nan, ya ɗan samu dama ya ɗan jinginan nan, ya je ya wannan magiyar. Mun fahimta? Total submission kenan da total surrender ga wane? Rabbil izzati wal jabarut. To in kai mishi wannan, sai kuma ka rinka karanta mishi abin da ke tafe da kai, bukatunka na duniya da na lahira, ka faɗa. Kana faɗi, mala'iku na cewa an karɓa maka, an karɓa maka. Kana roƙo ana karɓawa, kana roƙo ana karɓawa. Sabila haka wannan wuri yana da matuƙar muhimmanci. Me yasa malamai suka ce shi multazam huwa makanun bainal Hajar al-Aswad wa babul Ka'aba? Wani ɗan wuri ne bai da yawa sosai tsakanin Hajar al-Aswad da ƙofar ɗakin Ka'aba. Wa ɗuluhu, tsawon shi, arba'ata zira azra, wato zira'i 4 ne.
Wannan zira'i 4 mitrani taqriban, kaɗan ne ya rage a mita 2, mita 2, to bai ƙarasa kai mita 2 ba tsawon shi. Wannan ɗan tsakanin a san ku aka ce duk da alhazai kowa yana neman wannan wurin, ba ƙaramin aiki ba ne ko? Saboda haka na masu ƙarfi ne da kuma dama, kar ka je ka cutar da wani ko ka yage wani ko ka je ka manne jikin wani haka cutar da shi. A kai dai ta ƙoƙari ka nemi damar in ka samu je ka maƙale ka liƙe. Wala akwai fa'ida, akwai fa'ida. Ya tabbata daga an Ibn Abbas, daga ɗan Abbas radiyallahu anhu, annahu qala, dan Abbas yake cewa al-multazam ma bainar rukun wal bab. Multazam shine abin da ke tsakanin rukuni, rukun hajar al-aswad da ƙofa. Wa huwa mawdu'un, wani wuri ne, mawdu' ijabatu du'a, wuri ne da ake karɓar addu'a. Wa yusallu bihi addu'a, kuma an sunnanta yin addu'a a wurin, ma'a ilsaqil khaddaini, tare da jingina kumatunka guda biyu, ka liƙa wannan a jikin ɗakin, ka juya ka liƙa wannan, wasada da kuma ƙirjinka, wa zira'aini, da kuma zira'inka guda biyu, ka manna su duk ka ɗaga su sama, wal kaffaini, da tafukanka na hannaye guda biyu duk ka manna su jikin ɗakin ka ɗaga. Wa kana Ibnu Abbas ya fa'alu, Ibnu Abbas ya kasance yana yin haka, wa yaqulu, yana cewa la yaltazimu ma bainahuma ahadun yas'alu Allah shay'an illa atahu Allah iyyahu. Babu wanda zai lazimci wannan wurin da ke tsakanin rukuni da ƙofa ya roƙi Allah wani abu na duniya ko na lahira face sai Allah ya bashi, face sai Allah ya baka. Kaga yana daga cikin wurare masu matuƙar muhimmanci. Da haka shi yasa malamai suka ce lil multazam makanatun azima, shi wannan wuri multazam yana da matsayi mai girma, wa sha'anun kabir, da sha'ani mai girma, haythu innahu al-mawdi' alladhi bayna al-hajar al-aswad wa bab al-ka'aba, saboda wuri ne da ke tsakanin hajar al-aswad da ƙofar Ka'aba al-musharrafa. Wa yusamma mawdu' al-ijaba, akan ce mishi multazam, akan ce mishi kuma wurin karɓan addu'a. Mawdu' ijabatu du'a, wurin karɓan addu'a, wa qada'ul hawa'ij, inda ake samun biyan buƙatu. Kamar yadda Ibn Abbas ya tabbatar radiyallahu anhu ma kana yake cewa inna ma bainal hajar wal bab, lalle abin da ke tsakanin ƙofa Ka'aba da Hajar al-Aswad, la yaqumu fihi insanun, babu wani mutum da zai je tsaya a wannan wurin, fa yad'u Allah, yayi addu'a, ya roki Allah ta'ala, bi shay'in, da wani abu, illa ra'a hajatahu, face ya ga biyan buƙatar wannan buƙata ta shi, ba'da alladhi yuhibbu, lalle sai ya ga sashin abin nan da ya roƙa a wurin Allah. In ma baka gani duka ba, to tabbas Allah ba zai bakka ba sai ya biya maka wasu buƙatun, sai ya nuna maka wani sashen abin da ka roƙa, ko kila abin da ka roƙa ba alheri ba ne gare ka, sai ya canza maka da mafi alheri. Saboda haka wannan wuri na multazam mun ji falalarsa, mun ji yadda yake, wuri ne mai matuƙar muhimmanci. Allah mai girma da kuka yarda da ikon zuwa ya sauƙaƙe mana. Mun fahimta? Allah ya ce kama warada anna Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ya zo Abdullahi dan Amr dan As dafa wa sallah, ya yi dawafi kuma ya yi sallah a mene? A maqam Ibrahim. Da ya dawafi sallah a maqam Ibrahim, istalama rukun, sai ya je sumbanci rukuni na Hajar al-Aswad. Thumma kana qama bainal hajari wal babi, sai ya tsaya, ya miƙe tsaye, ya tsaya tsakanin ƙofa da Hajar al-Aswad. Falsaqa sadrahu, faltasaqa sadrahu, sannan sai ya jingina.
ƙirjinsa, wa yadayhi, da hannuwansa, wa khaddihi, da kumatunsa a jikin ɗakin. Sun maƙala, sannan sai ce: haka za ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faru, haka yadda kuka ganin nan, wallahi haka na ga manzon Allah yana yi. Wa qala, sannan sai ya ce, wa qala Abu Zubair, Abu Zubair shi ma ya ce: ra'aitu Abdullahi bin Amr ibn Abbas, Abdullahi bin Amr wa ibn Abbas wa Abdullahi ibn Zubair. Yace na ga Abdullahi dan Abu Zubair, ya ce ya ga Abdullahi dan Amru, ya ga Ibn Abbas, ya ga Abdullahi bin Zubair, duka suna aikata haka, suna cewa lallai manzo Allah sallam yayi haka. Wa qala Ibn Abbas, har Ibn Abbas yake cewa annama bainal hajar wal babi, tsakanin wannan ɗakin Ka'aba, Hajar Aswad da ƙofa, la yaqumu fihi insanu, babu wani mutum da zai tsaya a wannan wurin, fa yad'u Allah bi shay'in, ya roki Allah da wata buƙata, wani abu, illa ra'a fi hajatihi ba'd alladhi yuhibbu, sai ya gani a cikin bukatunsa wasu abubuwan da yake so, sai ya ga Allah mai girma ɗaukaka ya karɓa mishi kuma ya biya masa buƙata. Mun fahimta? Sabila haka wannan wuri kun ji irin romo da falalar da yake cikin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana muwafaqa. To wannan wuri na multazam shine malam yake mana ishara da shi a nan. Yake cewa mustahabi na huɗu, addu'a bil multazam. Mutum yayi addu'a a wannan wuri na multazam ba'da faragi, bayan ya gama min dawafi, bayan ya gama dawafi. Wal multazam ma bainar rukun wal babi. Multazam kuma shine abin da ke tsakanin rukuni na Hajar Aswad da ƙofa. Fa ya ataniquhu, ya ainihin wato rungume shi ko ya rumbace shi. Wa yalihu fi du'a'i, kuma mutum ya nace wajen yin addu'a. Fa idza tamma tawafuhu, idan mutum ya gama dawafinsa, raka'a inda al-maqami raka'ataini, sai mutum ya raka'o'i guda biyu a maqam Ibrahim. Kenan kaga zai tsaya a multazam kafin ya je yayi me? Ya je yayi raka'o'in nan guda biyu a maqam Ibrahim. So in ya gama, ishtamala kalamuhu ala wajibin wa mustahabbaini. Da malam ya ce fa idza tamma tawafu, in ya cika dawafinsa, raka'a inda al-maqami raka'ataini, zai yi raka'o'i guda biyu a wajen maqami Ibrahim. Sai mai sharhi ya ce wannan magana tashi ta tattara ne akan wajibi ɗaya da mustahabbai guda biyu. Wajibi ɗaya da mustahabbai guda biyu. Yace fal wajibu fi'lu raka'ataini, wajibi shine yin wannan raka'o'in guda biyu ba da dawafi, bayan dawafi, alal musabi, akan wannan masaba ta Malikiya. Wal mustahabbani, su ko mustahabban guda biyu, kaunuhuma indal maqami, ya zama a wajen maqami Ibrahim kai, to yin wannan mustahabi. Wattisaluhuma bi dawafi, ka kuma hada su da dawafi, kana gama dawafi ka je ka yi su, shi ma wannan sun mustahabi. Ba a son ka raba su, ba a son ka yi jinkiri mai tsawo. Malai ce wa faduhu annahu laysa fi tarki al-ittisali damun mutlaqan. Abinda za mu iya fahimta ko fa'idar wannan sanin wajabcin yin sallar da kuma mustahabban nan guda biyu shine laysa fi tarkil ittisal, babu wajen haɗa ɗawafin da wannan rakawo'in guda biyu, babu jini mutlaqan, a sake ba za ka bayar da jini ba idan ka raba tsakanin ɗawafi da mene, da raka'o'in guda biyu. Walaysa kazalika, malam ce to ba haka ba ne, akwai inda za ka ba da jini, akwai inda babu jini. Yace bal damu fi ba'd al ahwali, a wani sashen wani lokaci akwai jini, sai ka bayar da jini. Fahina idin laysa al istihbabu mutlaqan, dan haka sai ya zama ba mustahabi ba ne a sake, bal fil ba'd A wani sashen ne yake mustahabi, wal wajibu fil ba'd, a wani sashen kuma wajibi ne. Wajibi ne kai wannan sallar ka haɗa su kuma da ɗawafin. Fil ba'd al-akhar allazi yatarattabu fihi ad-dam, wanda idan baka ka raba ɗawafin da wannan rakawoyi guda biyu a maqami Ibrahim, har ka fita masallaci ko har ka tafi ko ka koma garinku baka yi ba, to akwai lokacin da sai ka ba da jini saboda baka yi wannan rakawoyin ba. Wa hasil qawl, malam ya ce abin fahimta a cikin wannan magana duka abin da in ka tattaro bayanin, anna man lam yaf'alu raka'ataini hatta taba'ada, wanda bai yi rakawoyin nan guda biyu ba na bayan dawafi a maqamin Ibrahim har lokaci ya nisa da shi, aw raja'a li baladihi, ko ma har ya koma garin su, fa innahu yaf'aluhu ma mutlaqan. Nan idan ya zo aka ce kayi dawafi, na yi, kayi sallolin nan guda biyu da ake cika, ai ni kan ban yi ba, ina gama dawafi na na fita yin tahiyyata. Ko baka samu wanda ka tambaya ko ka abin da ya samu ba har na dawo, to lallai tabbas a nan take kana nan garin ka tashi kai wannan rakawoyin guda biyu. Mun fahimta? Za ka yi su. Idan ka yi su, summa in kana ta min ɗawafin wajibi, idan rakawoyin na ɗawafin wajibi ne. Wanne ne ɗawafin wajibi? Ɗawafin ƙudumi da ɗawafin ifada. In a cikinsu ne ba kai wannan rakawoyin guda biyu ba har ka dawo garinku, ko a can Makkan har kai ka tafi Madina ko ka tafi wani wuri ba ka yi ba, to za ka yi su. Fa alaihi damun, kuma sai ka ba da jini. Mun fahimta? Idan a ɗawafin wajibi ne. Wa in kana ta min gairihi, idan kuma ba a ɗawafin na wajibi ba ne, ba na ƙudumi ba ne, ba na ifada ba ne, to lam yajibu alaihi damun, nan ba magana ka ba da jini. Wa in lam yataba'ada, idan mutum bai nisa ba, wala raja'a li baladihi, kuma bai koma garin su ba, yana kusa da harami, fa in lam tantaqid taharatuhu, in alwallashi bata warware ba, a tabir raka'ataini, yayi raka'o'in guda biyu kawai. Mun fahimta? Faqat, su biyu, mutlaqan, a yanke, so babu komi a kansa. Wa in intaqadat taharatuhu, in kuma alwallashi ta warware amdan, da gangan, fa ya'ti bi dawafi, to nan fa sai ya sako har da dawafin, wa raka'ataini, kuma da raka'o'in guda biyu, walau kana ta min gairi fardin, ko da kuwa ba na dawafin farilla ba ne. Ko da kuwa ba na farilla ba ne. Wa yu'idu sa'aya, sannan in har mutum ya je yayi sa'ayi bai yi wannan rakawoyi na maqamin Ibrahim ba, kuma alwallar shi ta warware, to sai ya sako dawafin, ya raka'ata ne na maqamin Ibrahim din, rakawoyin guda biyu, sannan ya je ya sake sa'ayi. Kaga aiki ya kwana, aiki ya kwana. Maimaita wannan aikin ba ƙaramin al'amari ba ne, zai ji a jikin shi. Wa yu'idu sa'ayi, sai sake sa'ayi, in kana fa'alahu, in har yayi sa'ayi bayan dawafin kuma bai yi wannan rakawoyin guda biyu ba. Wa in lam yata'ammad naqd taharatuhu, idan bai yi gangancin warware alwallar shi ba, ba da gangan ta warware ba, fa fil fardi yu'idu tawaf, a dawafi na farilla na wajibi zai sake dawafin, wa raka'ataini, kuma zai sake raka'o'in guda biyu, wa sa'aya, kuma zai sake yin sa'ayin. Wa fi ghairihi, amma in ba dawafin na wajibi ba ne, to yu'iduhuma, sai ya sake waɗannan raka'o'i guda biyu. Wa hal yu'idu tawaf am la?
Tunda ba da gangan alwala ta warware ba, to zai je yi alwala sai ya waɗannan sallolin guda biyu. To shin zai sake ɗawafin ko ba zai sake ba? Shine malamai suka ce az-zahiru tarjihu sani, rinjayar da na biyu, ba zai sake ba tunda ɗawafin ba na wajibi ba ne. Mun fahimta? Amma zai sake raka'o'in nan guda biyu, ya sake sa'ayi, tunda ɗawafin da ya sa'ayin a bayan shi ba na wajibi ba ne. Wa fi ghairihi yu'iduhuma, wa hal yu'idu tawaf aw la? Malai ce az-zahiru tarjihu sani shine ba zai sake dawafi ba, amma inda gangan alwala tashi ta warware, to sai ya sake hadda dawafin. Mun fahimci wannan? Kaga hukunce hukunce ne fa a tsakanin kai dawafi, kai sallah raka'a biyu, ka je kai sa'ayi, ka jiba yadda sarƙaƙiyar abin yake, sai kuma ka tantance wani dawafi ne. Na akwai dawafi na ganin dama, ka shigo ne kawai ka yi dawafi. Mun fahimta? Akwai ɗawafi na wajibi wanda in an gargaro daga Arfa aka yi jifa, za a taho maka a yi ɗawafi, shi ake ce ma ɗawaful ifada. Yin wannan wajibi. Don haka sai ka tantance wannan. Kuma in alwalarka ta warware da gangan ka karya ta ko ba da gangan ba? In da gangan ne, za ka sake ɗawafi da raka'o'in guda biyu, in kuma ka yi sa'ayi za ka sake sa'ayi. Idan ba da gangan ba ne, to za ka sake raka'o'in nan guda biyu. Amma shin za ka sake hadda ɗawafin ko ban da ɗawafi? Shine malamai suka ce mafi rinjayen ba sai ya sake ɗawafi ba, tunda ba da gangan ya warware alwalar ba. Mun fahimta? Allah kai mana muwafaqa. Na'am. Za ka ji su kamar iri ɗaya. Ya ce ya duba ya ga bai iya bambanta tsakanin sunnoni da mustahabban ba. To za ka ji su kamar iri ɗaya, musamman guda biyun ƙarshe. Aka ce sunna ne ka sumbanci Hajar al-Aswad a yaushe? A farkon ɗawafi na farko. Amma sauran zagayen guda shida fa, sumbantar shi mustahabi. Yasa za ka ji an ambace shi can, an ambace shi nan. Haka na rukunin yamani, ka shafe shi da hannunka, ka sa a bakinka a farkon ɗawafi, zagayen farko sadda za ka fara ɗawafi, yin haka sunna ne. Sauran zagayen shida idan ka zo ka shafa ka yi, mustahabi ne. Ka gane? Su ne wuraren da suke da sarƙaƙiya. Amma bari mu ɗan sake kallon sauran guda biyu. Shi ne sunna na farko shi ne arramlu, yin sassarfa. Kaga wannan baka da mushkila a kan shi. Sunna na biyu shine addu'a, yin addu'a a wajen ɗawafi. Ka fahimta? To sai guda biyu sauran shine ne sumbantar Hajar Aswad a zagayen farko, sumbantar shafar rukunin yamani a zagaye na biyu. Kaga guda huɗu kenan sunnoni. To mustahaban su kuma shine malam yake cewa aha, ya ce mustahabbatuhu afa arba'atun, guda huɗu ne. Na farkon shine sumbantar Hajar al-Aswad a farkon ɗawafi, fi awwali kulli shay'in. Wancan fi awwali shay'in, wannan fi awwali kulli shay'in. Wancan a farkon ɗawafi na farko, wannan kuma fi awwali kulli shay'in, a farkon zagayen kowanne, ma adal awwal, banda na farkon. Dan shi na farkon me? Sunna. Sauran shidan fa me? Mustahaki. Ka ji na ɗaya? Na biyun kuma shine malam yake cewa Asani na biyu, mustahabi na biyu na ɗawafi shine sumbantar ko shafar rukun yamani. In ka shafe shi da hannunka sai ka sa a bakinka. Shi ma kamar wancan, fi awwali kulli shay'in, a kowane zagaye daga cikin zagayoyin, sai ce gairul awwal, banda na farko, saboda na farkon ne sunna ne, sauran fa mustahabi ne. Mun fahimta? Sai ce shi kuma sunna na mustahabi na uku shine addunu min albayti, ka kusanci ɗakin sanda za ka yi dawafi. Mustahabi ne lirrijal, ga maza su kusanci ɗakin, dole nisa'i, amma banda mata. Arrabi'u, na huɗu, addu'a bil multazam. Mustahabi ne kai addu'a a multazam. Waccan addu'a da ta zama sunna ta dawafi, a ina za a yi ta? Sadda ake zagayen dawafi. Duk sanda kake dawafi, wannan lokacin lokacin addu'a ne. Amma keɓance wani wuri takaitacce a ce nan wurin, shi ko mustahabi ya fito maka fili yanzu. Allah kai mana muwafaka. Na.
Wasu suka tsaya, wani ma in ya zai dutsen Marwa kuma sai ya hau sai ya hau gaskiya ya ga abubuwa wanda ya
To, za mu shiga bayanin Safa da Marwa ne, amma ta yiwu kila baƙo ne kai, ba za ka riske mu sati mai zuwa ba. Kana nan? To lallai kan shi yadda ka ji muna bayanin ɗawafin nan daki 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 da kowane lungu da saƙo na shi, haka za mu zo kan bayanin Safa da Marwa. Da dutsen da za a hau da inda ake hawa addu'a da matsayinsa da yadda wasu ke zuwa in sun gaji sai ma su ɗan yanke kawai su sha wata ƴar kwana kawai su koma. To duk za mu zo mu bayani. Ka ji idan ka rage wannan tafiyar da zira'i ɗaya, to sa'ayinka ya samu matsala. Daga kan dutsen Safa tabbas sai ka je ka hau kan dutsen Marwa sannan ya cika. Amma inda gangan ka rage, yana iya rushe maka sa'ayinka. Hukunce hukunce ne ga su nan daki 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 daki, duka kuma za mu zo kansu insha Allah ta'ala. Amma hawa kan dutsen Safa a yi addu'a, Yana daga cikin sunnonin Annabi sallam. Haka in ka je kan Marwa ma ka tsaya ka fuskanci alƙibla ka yi addu'a. Duka wurare ne na karɓan addu'a. Mun fahimta? Wa alaikum salam. Kamar a baka amsar wannan tukuna. Tambayar da yake yi shi ne, idan mutum ya gama ɗawafin shi, ya yi raka'o'in nan nashi guda biyu, sai ya ga ana zuwa wajen indararo ana ta turere ne yadda za a shiga a yi sallah a wurin. Yin hakan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an fi so ka yi shi a ɗawafi wanda ba na wajibi ba, wanda ake yi sanda za a je a yi sa'ayi. To nan in kai gama ɗawafi, kai wannan sallah ta rakawoyin nan guda biyu, to ka wuce ka tafi wajen sa'ayi shi yafi. Amma in ka gama, to kana da damar ka zo ka shiga wannan wurin indararo ɗin. Ya aka yi wannan wurin indararo yake? Shi ɗakin Ka'aba da sadda Annabi Ibrahim ya gina shi, har wannan hijir Ismail ɗan ƙaramin dakalin nan da ya zagaye indararo, to har nan wurin ginin ɗakin Ka'aba ne. Ɗakin ya zo har wurin. Amma a zamanin da aka samu matsala ɗakin ya rushe, za a sake ginin shi. To a lokacin Annabi sallam yana ɗan shekara 25 aka sake ginin ɗakin Ka'aba. Duk da mushrikai ne a wannan lokacin, sai suka haɗa kuɗi domin gyara ɗakin Ka'aba, amma suka sa sharuɗa da dokoki. Ba za a gina ɗakin Allah da kuɗin haram ba. Sai haka duk wanda ke sana'ar karuwanci da bayansa ya tura baiwarsa mace ta je ta karuwanci ta kawo mai kuɗin, kar ya kawo gudunmawa a sa a ɗakin Allah, ba a so. Duk wanda ya ci rashawa kar ya kawo kuɗin. Wanda ya ƙwaci dukiyar wani ya cinye, kar ya kawo kuɗin. Wanda ya kasuwanci na haram kar ya kawo kuɗin. Wanda ya yi sata kar ya kawo kuɗin. Dukkan wani kuɗi na haram ba a son sa a ɗakin Allah, sai kuɗinka na halal. Daga nan suka dinga haɗa kuɗaɗe, suka dinga haɗa kuɗaɗe. So ga sauran dukiyoyi amma na haram, ba kuma za su sa a ɗakin Allah ba. Dukiyar halal kaɗai za ta iya gina musu inda aka gina ɗin nan ne. Ba za su iya samun damar ci gaba da ginin har su zagayo ɗakin duka ba. Sai suka ce to mu kulle shi iya nan inda kuɗin mu ya tsaya kenan. Sauran wannan wurin ni mai ƙaramin dakali da zai nuna cewa har nan wurin ma ɗakin Ka'aba ne. Nan gaban Allah ya hore mana muka samu kuɗi sai mu ƙarasa. Daga nan suka bar shi a haka, ba su samu kuɗin ba, ba a ƙarasa ba, har aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka yi fatahu Makka, za Allah ya zo ya ga wurin, sai ce ya Aisha, laula anna qaumaki hadithu ahadin bi Islami, da ba dan mutanenki sabbin musulunta ba ne, da na rushe ɗakin Ka'aba na mai da shi kan foundation na asali asas na Annabi Ibrahim. Ma yanzu da na rusa, tunda sabbin musulunta ne kuma sun manta, wasu ma sun manta da tarihin ya aka aka bar nan ɗin, zai haddasa me fitina. Za a ce annabin ma ya gode rusau, yana rusa ɗakin Allah, fa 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 fa, za a yi ta surutu. Sai ce na bar shi haka. To kuma har da musulunci ne ƙarfi da za a iya yi, an fahimci addinin, ba wanda ya shirye haka ɗin. Zamanin Imam Malik da wani sarki ya taso zai yi, sai aka mai fatawa kai.
Tunda kaga Allah ya bar wurin haka, akwai wata hikima. To ko daga baya sai ga hikimar ta bayyana. Yana daga cikin sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya samu dama ya shiga ɗakin Ka'aba ya sallah raka'a biyu, ya yi addu'a. Ana karɓar addu'a a cikin ɗakin Ka'aba. Amma ba a iya sallar farilla a ciki, domin ana son sallar ka ta farilla ka kalli ɗakin duka. So in ka shiga sai dai kai nafila, ba a farilla. In kai farilla ba ta yi ba, dan ka bar wani ɓangaren ɗaki a bayanka. Amma nafila za ka iya kallon bango ɗaya kai sallah. To da haka sai ya kasance cikin ɗakin Ka'aba an yi ta da gwal, an sa mata makulli, makullin kuma akwai mai riƙe da shi, zuri'ar gidan Banu Abduddari, su Talha su ke riƙe da makullin har yau. Wannan ya mutu ya ban wannan ya gada, tun da manzon Allah ya ce a maida musu, aya ta sauka ta ce a maida musu, inna Allah ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha, ku ba masu amana wanda suke riƙe da abin tun asali, ku maida musu kayan su. Shi kuma Talha an zo ne, sai na Abi ya zo ya ce ka ba mu kuɗi, manzon Allah bai shiga. Ya tsaya yana nuku nuku, sai na Abi ya kama shi finciko makullin da ƙarfin tsiya ya tafi. To Talha ya ɗauka shi kenan darajar makullin ɗakin Ka'aba ya fita hannunsu. Shi kenan zuri'arsu kuma ta fita. Shi kenan kawai an kawo ma Annabi sallallahu an buɗe, sai ga aya ta sauka a maida wa makullin nan kayan shi. Sai na ya ɗauki makulli ya koma ya je ya maida ma Talha. Ka ƙwace da ƙarfi, yanzu kuma ka zo da tawalu'u da girmamawa kana bani? Sai ce eh, ka ji ayar da ta sauka akan a maida muku makullin. Yace yanzu Allah Muhammadu ne ya san cewa mu zuri'ar mu muke riƙe da makullin, kuma amana ce a hannunmu, ya ce a dawo mana da ita. Ce ƙwarai ko. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Daga nan ya musulunta. To tun da wani lokacin makullin ɗakin Ka'aba ke hannun shi har yau. Wannan zuri'ar tasu. To ba a buɗe ma kowa sai manyan sarakai, sai an nemi permission daga shugaban ƙasa, daga waye, an yi signing, sannan a ce a buɗe ma wani ko tawagar su wani ko shugaban ƙasa kaza ya zo, sai a buɗe mai da jama'a shi, sai su shiga su sallah, sai su fita. To kaga da a ce an gama gina ɗakin, wannan sunnar ni da kai ta kucce mana. Dan ba mu da matsayin da za a ce daga can shugabanni su sa hannu a buɗe mana mu. Mun fahimta? To sai ya zamana wannan da ta kuce, to sai aka bar wannan ɓangaren da wanda aka buɗe wa ƙofar ya shiga, da wanda ya shiga cikin indararon nan ya je ya sallah, dukkansu ɗaya ne. Duka ka yi sunna, ka shiga ɗakin Ka'aba ka yi sallah kuma ka yi addu'a kuma Allah ya karɓa. Allah kai mana muwafaka. To ba lokacin tambaya, ladan ya ce a cinye. Na'am. A abin nan Hijir Ismail sunan shi. Shi Rukunin Yamani shine kusurwar ɗakin Ka'aba ta nan inda yake daidai da na Hajarul Aswad a bango guda. Ok, haka ne. Allah kai mana muwafaka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم والحمد لله.